الزيارة.
Yawwa, shi yasa a cikin shari'a akwai abin da yake maqulul ma'ana, akwai kuma gairu maqulul ma'ana. Akwai abin da shari'a tana shar'anta shi, kai ka san dalilinsa. Malamai za su yi ma magana a cikin shar'anta abu akwai hikima kaza da kaza kaza da kaza. Amma akwai abin da gabaki ɗaya ba za ka fahimci hikima a cikin shar'anta shi ba. Yawwa, yadda shari'u ya zo da shi, yadda shugaba sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, to ka cafe shi ka karɓa. Yawwa, idan ka duba dama a cikin ayyukan aikin hajji, daga cikin maƙasudu na aikin hajji, wato akwai wato sallama wa Ubangiji a cikin al'amarinsa. Yana daga cikin maƙasadi na aikin hajji sallama wa Allah, saboda ka tafi haji, akwai abubuwan da Ubangiji ya shar'anta ma baka san hikima a cikin su ba. Wanda in a garinku ne aga kana wannan abin sai a ce wani lafiya kuwa, kaga zaka zo zaka ji zaka dinga jifa, waje ne zaka zo kai ta jifa, kowa da kowa zai haɗe ta jifa. Bayan jifan nan za a taho daga wajen jifa a zo wajen sa'ayi a dinga kaiwa da kawowa, a je nan a dawo, a je a dawo, a je a dawo, a zo gurin ɗawafi shi ma kewaye ne. Shi kansa ayyukan aikin hajjin sai ga uwa zuwa da dawowa ne. In an fito an fita Mina, daga Mina gaba ake yi, a wuce Muzdalifa a tafi Arfa. In an je Arfa zama kawai za a yi, zaman ake so kai ribar wannan lokacin har zuwa rana ce gurubi, shikenan sai ku tawo kuma daga nan sai ku zo. In ka baro Arfa ɗin rana bata faɗi ba, hajjin ka bai ba, baka san hikima a cikin haka ba. Kawai abin annabi ne zo mana da shi, shugaba haka shugaba yi, kai ma kai. In kun to daga Arfa ɗin shikenan ku zo Muzdalifa, ku zo ku zauna, kowa gashi nan a shimfiɗe. Shikenan daga nan kuma shikenan sai ku to sai ku zo ku yi jifa, ku zo maka kuma ku yi rago ayyukan ku na aikin. Kaga akwai sallama wa Allah a cikin wannan, cewa ka miƙa lamarin ka zuwa ga Allah. Abinda Allah ya yi zo, abinda shugaba ya zo ma da shi, ka riƙe shi. Wa ma atakum rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Abinda ya ce kar ku yi, kada ka yi. Abinda ya ce ka yi, kaga akwai taslimi a cikin wannan. Yana daga cikin maqasidan aikin haji. Daga ciki kuma akwai ukuwa tsakanin ƴan uwa musulmai. Shine kaga wannan ya zo daga wannan ƙasa, wannan ya zo daga wannan ƙasa, wannan ya zo daga wannan gari, wannan ya zo daga wannan gari, wannan malami ne, wannan akasinsa ne, wannan sarki ne, wannan almajiri ne, wannan wani shugaba ne, wannan maɗaukaki ne, wannan attajiri ne, wannan ba attajiri ba ne, duk an haɗa a waje ɗaya. To a cikin wannan shi ma akwai cewa yana daga cikin makasadi ka fahimci cewa babu fifiko akan kowa da kowa in ba da tsoron Allah ba. Abin da wannan ya shi wannan zai yi, irin tufafin da wannan ya sa shi wannan zai sa, komai gurin da wannan ya je shi wannan zai kwana, inda wannan a nan waje ɗayan nan duk a nan za a dinga kaiwa da kowa ana haɗuwa. To akwai ta'arifi, ana so al'umma musulmi su yi ta'arifi, wato su fahimci cewa babu mai fifiko akan wani sai a tsoron Allah. Yawwa, to da kuma sauran abin da malamai suka kakkawo. Na'am.